صليت على سيدنا إبراهيم العالمين إنك حميد مجيد. جوف الفراء مجلسي 75، درسنا 22. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسلنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعويهم وأن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم على رحمتك المهداة وتوفتك المعطاة سيدنا وسندنا محمد وعلى آله صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد وتؤم بوافر خيرها أوفياء الصحابة والتابعين، وتشمل بفواضلها من اكتفى أسره ولزم أهله بإحسان إلى يوم الدين، إلى يوم اللقاء، يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. أما بعد، بموجب ما تقدم في الدرس 20، abin da ya gabata na karatu tun daga darasi na 20 shine karatun da muka yi faɗin, wato a ranar da ne ardin faɗin ma'aiki alaihi salam, ma ba sallahu min nabiyyin illa kanat lahu bidanatan, bidanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi, wa bidanatun ta'muruhu bil sharri wa tahudduhu alayhi, fal ma'sumu man asama Allah. Wannan darasi wanda muka faro shi ran zama na 20, bimujibi ma tala hazal irada min at-tafasil fi fakki kayfiyati ta'amul ruwati ma'a hazal hadith al-jalil al-miqdar, da irin karatun da ya biyo ba a darussan da suka biyo na 20 na daga rarrabe kaifiyar mu'amalar marwaita tsakaninsu da wannan babban hadisi mai girman alƙadari, wanda da isnadinsu da sharuɗan annabi suka haɗu ɗaya kan tabbatar da shi. Wallati zahara fiha inzi'ajuhum ash-shadid min ar-risala allati ya'miluha hadha al-hadith, wanda abin takaici ya bayyana a fili damuwarsu da wannan saƙo da annabi alaihi salatu wassalam ya ɗura a cikin wannan hadisi ya aika shi zuwa ga duniya. Risalatan fa'alatan jawazat quwwata tayyariha judran al-hiyal wa aghdiyata ta'miya, saƙo wanda ƙarfin tafiyar sai ya keta ƙarfin bangwayen tsari aiken, ya keta ƙarfin bangwayen dabaru, ya keta duk wasu rufe-rufe na wayo don tare saƙon. Batarar lafzuwa wa agadiyata ta'amiya libatri ko bibatri lafziha wa ibqa'i qissatiha hinan, ta yadda na kawo bayanai irin yadda suka dinga datse issar suna barin lafazin, wa bi qa'i lafziha ma batir qissatiha hinan akhar, da yadda wani lokacin kuma suke wato datse lafazin su bar kissar, wa bi batir liqit'ati da ma'an wastibdalihi ba bi shay'in akhar taratan, wani lokacin kuma kamar da na kawo wasu suka datse kissar da lafazin saƙon suka musanya su da wasu abubuwa daban da su suka ga agunsu ya kamata a iyar wa da jama'a, ba wannan da annabi alaihi salatu wassalamu ya iyar ba.
Shine bi shay'in akhar taratan, aw tarifi ainin lafzi aw hazfi ba'dihi ahyanan, da irin abin da na kawo na amsila na canja wasu ga lafazi ko datse wasu ga farkon lafazi da farawa daga tsakiyar lafazi, ko saƙon da suka mai da shi ɗaya koma biyu, suka ƙara nasu a ƙarshe, kuma suka zo suna datsa na annabin, suna ƙoƙarin fito da nasu ya zama shi ne saƙon din na kawo. Duka waɗannan dai ma'a kulle haza wa zaka, in mun tattara saƙon da suke ba mu shi ne damuwar marwaita da lamarin hadisin nan bai musu ba. Me yasa suka ruwaice shi? Ya fi ƙarfinsu, kuma bugu da ƙari ƙudura ta nufi a ruwaice shi, domin duk ƙarfin wannan hadisi ya kai ina Ghadir Khumm suka mutsike shi ya mutsaku. To amma gashi dai shi wannan ma a kulle haza wa zaka Arafa hazal hadisu dariqahu liyazhara al-yawma amama anzar al-muta'ammilin al-munsifin liyaqula kalimatahu al-wadihata as-sari'a. Gashi Allah cikin ikonsa ya buɗa wannan hadisi hanya a cikin rantsi, ya ratsu ya fito don ya bayyana gaba ga idan dunan masu duba, duban basira bisa adalci, don neman tsira da shiryar duniya da lahira. Liya kula kalimatahu, Allah ya nufi bayyanar wannan nas yau, ko in ce tun ranar da na fito muku da shi, don ya iyar da wannan saƙo. Saƙo da Annabi alaihi salatu wasalam yake son a iyarwa da al'ummarsa tun daga wancan lokacin har busa ƙaho. Saƙon da da an bashi yadda Annabi ya tsara, da an iyar da shi yadda Annabi ya tsara, wallahi da ba musibin nan na yau. Shi ne me a yadda wanda duk ba Annabi ba zai iya kuskure kamar da zai iya daidai. A inda ya daidai a karɓi daidansa a gode, a inda ya kuskure a bar masa kuskurensa a nema masa gafara. Aka ware wata al'umma ɗungurin gundinta gaba ɗaya, aka ce duk adalai ne ba maƙaryaci ko ɗaya a ciki. Abin duk da suka faɗa daidai yake da ka ji shi daga bakin Annabi. Da haka babu hisabi, babu caji, babu tacewa. Abin duk da suka faɗa aka ce Annabi ne, mushkiloli suka tattara. Gashi kuma ya ce ba haka ba. Ya ce duk abin da yake faruwa a kowace al'umma, al'umma ta akwai. Bisifatin khassa ma cewa yayi, wallazi nafsi biyadihi latattabi'unna sunana man kana qablakum hazwan na'ali bin na'ali shibran bi shibrin zira'an bi zira'in ba'an bi ba'in. Yana Bukhari guri guri, yana Muslim guri guri, amma suka ce kullum udul, kuma da su yake suka ce ya Rasulullah, kana nufin Yahudu da Nasara? Yace faman idan, in ba Yahudu da Nasara ba to su nake nufi? Na rantse da sarkin da raina ke tafin ikonsa, abin duk da suka yi kwabo da kwabo sai kun yi, kamar takalmi da warinsa, ɗani da ɗani, kamu da kamu, gaba da gaba. Ya Rasulallah, Yahudu da Nasara ce to suwa nake nufi in ba su ba? Da za su shiga ramin abin nan kuregi adabbu damu, to wallahi sai kun shiga. Kuma Allah shi ya gaya mana me suka yi, yana na Alƙur'ani. Babban abin da aka faɗa, sassauya al'amura. Annabi ya rantse sai kun yi, aka ce ba a yi ba. Aka waye gari sauyayyun abin da aka ce shi ne ya iyar. Aka ga cewa ɗora masa laifin, ko da bai bayanin nan ba, kamata mu fifita shi kan kowa. Sadda duk aka yi laifi mai tunanin wato in za mu yi kasan a yi shi na adalci daidai makani. Mu fifita manzon Allah wajen tsabtace shi da tsarkake shi. Mu dinga tura dauɗa kan waninsa, sai zama akasi. Suka dunkule a Sham aka tsara. Waɗannan da zukatan suke shaƙe cike da ƙinsa. Liyaqdi Allah nan kara maf'ula, ya danƙa musu ragaman musulunci shekara 100 a Sham, shekara 700 a Baghdad. Ya zama na wannan aikin shi aka ta yi.
Sauyawa, ƙarawa, ragewa, ƙirƙira. Suka sa kuma aka ƙirƙiro wannan ƙa'ida ta kullum udul, ta ruguje duk wannan hadisai da suka inganta. Har yau ba a san waye, duk da ishara tana nuna mun shakiyin da ya fara faɗan magana. Na'am, akwai alamomi masu ƙarfi na lallai in bincike kammala to zan zama idona ya buɗe tarwai kan waye ƙirƙir kalmar. Ina kan saka ce ta har yanzu kuma aiki ya nisa. To amma dai kusan ba ta da wani gami da manzo Allah. Ba ma ɗan da isa ya je gaban annabi ya faɗa ya ce waɗanda suka rayu da kai da adalai ne, ba wanda ya isa. Dan a matsayin abun annabi wannan ridda ce. Aya kusan 500 a saukan masa da su kan akwai jabu kewaye da shi, ka zo ka ce aya 500 ƙarya take, abun annabin ridda ne wannan. Daidai yake da ka ce mai ƙarya yake abin da ya kawo ba Allah ne ya aiko shi ba. Ɗaya ne da wannan kalmar din na tare da kai adalai ne. Ma'anar ta Qur'ani ƙarya ne. Ma'anar Qur'ani ƙarya ne, wa ya zo da ƙaryar kenan? Ya jama'a, liyaqula kalimatahu alwadiha, kullu ma rawahu rijalu sahi yakunu sayan. Wacce ce kalmarsa wannan hadisi? Ma ba asallahu min nabi illa kana lahu bidanatan. Wani sako ke ba mu? Saƙon shine in tabihu ya muslimun, ku farka ku faɗaka ya al'ummar musulmi. Wa alamu annahu laysa kullu ma rawahu rijalu sahihi yakunu sahihan. Ku kwanda sani ya al'ummar musulmi, shine saƙon wannan hadisi, cewa ba duk abin da aka ce rijalu sahihi wannan abu da aka ruwaito yake sahihi ba. Rijalu sahihi sun ruwaito al'amura iri-iri. Rijalu sahihi sun ruwaito wasu lokutan gaskiya, rijalu sahihi wasu lokutan sun ruwaito sarrai na gangan, kai wani ma biyan su aka yi suka ruwaito. Rijalu sahihi ba wai kawai mujarradin ƙarya suka ruwaito ba, har da awalaja an biya rijalu sahihi sun wa annabi ƙarya. Kusan wannan. Kuma an rubuta littafin ce muku rijaluhu rijalu sahih bayan rijalu tijara ne. Kusan wannan. Kuma shine saƙon wannan hadisi. Illa walahu bidanatan, bidanatun ta'muruhu bil khairi wa tahudduhu alai. Ku kula da wannan hadisi. Wa bidanatun tahuddu ala sharri wa ta'muruhu bil sharri wa tahudduhu alayhi. Wal ma'sumu man asama Allah. Wannan shine ɗaya fuffuke a jikin tsuntsun musulunci. In kuka haɗa ɗaya fuffuken nasa shine idza sami'tumul hadisa anni, to ga mahaɗin sana. Wannan su ne fuka-fukai na tsuntsu, suka haɗu sai ya tashi. Su aka bari aka shiga mushkila, su aka bari su Rashidi suka samu bakin magana suke rashin mutunci, shi aka bari kai ya rabu, shi aka bari hasken musulunci ya baya, shi aka bari shi aka duk abubuwan da suka faru suke ta faruwa. Da an bar addini yadda annabi ya zo da shi, Allah ya bashi yanci ya tsara ya iyar, an bar shi haka to da shi kin. Amma liqadallahu num karam ya maf'ula. Afahasiban nasu ko ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. La, wala qad fatanna alladhina min qablihim, shine hazwan na'li bin na'li, shibran bi shibrin, zira'an bi zira'in, ba'an bi ba'in. Wala qad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Sadaqa Allahu al-azim. Wannan shine sirri. Daga hadisi yana cewa da mu ya al'umma, wa da'wal adalati al'amma li ahli jilin bi akmalihi qawlun batilun la yu'ayyiduhu nassun munazzalun aw marwi. Da'awar cewa ga wata al'umma kaco kan baki ɗayanta duk adalai ne, gaba ɗayan al'ummar wannan lokaci ba makaryaci ko mutum ɗaya ciki. To wannan nau'i ne ma na rainin hankali, nau'i ne na taɓin hankali. Ce ga wata al'umma gaba ɗayansu ba makaryaci a ciki, ta fatanin wannan al'umma ba makaryaci a ciki, wannan al'umma ba mu santa ba. Ba wannan magana nassi abin saukarwa bai ƙarfafa ta, nassi abin ruwaita bai san da ita ba. Duk wannan shine saƙon hadisin bidanatani. Bal la yujadu alam tidadil usuri wal azban Waqtun illa wa fihi as-salihuna wat-talihun. Babu wani zamani tun daga shimfiɗa duniya zuwa yau da din na cikinsa na kirki ne, ko din na cikinsa na banza ne. Haka sunnar Allah ta hukunta, wasu na kirki, wasu na banza. Haka sunnar Allah ta hukunta. Illa wa fi sadiquna wal kazibun, akwai makarata, akwai magaskata. Illa wa fi al'adiluna waz zalimun, akwai masu adalci, akwai azzalimai. Wa ma ba'asa Allahu ala wajhi al-ma'murati nabiyyan illa wa lahu min hawlihi bitanatan. Wannan hadisi yana ɗauke da saƙo mabayyani ga dimmeji cewa annabi yana son a gaya kowa Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face a daura da shi akwai abokai na sirri iri biyu. Biɗanatu khairin ta'amalu bi juhudaha li ajli tarsikhil khair. A basake ciki na alkhairi da suke iyayensu wajen su ga alkhairi ya tabbata. Wa biɗanatu sharrin la talu khabalan fi majali intisarihi fi majali intisariha lima khuliqat lahu, da kuma basake ciki waɗanda su kuma na sharri ne, su ma suna iya ikon su kamar da ya faɗa la ya aluhu khabalan, ba su ƙasa gwiwa wajen yin iya abin da za su iya su ga sharri ya tabbata. Manzo Allah ya ce a gaya mana duk wani annabi yana kewaye da waɗannan, yana Bukhari. Da haka wannan duk zance da aka yi muku canja muku aka yi. Bukhari ya ruwaito ya sani, da aka yi datsa kissa ta ba wani annabi da na kewaye da shi din na kirki ne. Faɗar haka ƙaryata annabi ne. Ya ce ba wani annabi face da na kirki kusa da shi da na banza. Me cewa ga wani annabi ba annabi alaihi salatu wassalam ba, gaba ɗayan annaba na hakan shugaban halitta ce na kewaye da shi duk salihai ne, mutan kirki ne, kawo gun. Ni da yanzu na faɗa maka annabi ya ce har shi akwai mutanen kirki kusa da shi, akwai akasi. Yana Bukhari na faɗi gun, aje a duba. Amin. Da aka wasan mata unasun akharuna baina zalikal khairi wa sharri qawaman. Akwai matsakaita waɗanda sun fada cikin sharri ba suna nufin sa ba, ana samun wannan. Abin da yasa ba a yi musu babi ba saboda su bisa kuskure ne, haka ba su da hukunci tsayayye, sun tsinci kansu a kuskure ba bisa nufin kuskure ba. Dama kuskure kuwa ɗabi'a ce da Allah jarrabi dukkan ɗan adam wanda ba ma'asumi ba zai yi shi. Da haka su waɗanda ana sa su a wancan firƙar ta alkhairi ne, sai dai kuskuren nan fa sunansa kuskure. Kuna fahimtar zance na? Akwai marwaita waɗanda condemn ne, akwai marwaita waɗanda kai tsaye mumtazai ne, akwai kiwaman baina zalika wanda sun ruwaito abubuwan da ya wajaba a zubar, amma su a iya karɓar su wannan abu da suka ruwaito sun yi bisa kuskure. In muka tsaya haka al'amura da yawa za su fito a fili cikin sauƙi, za a warware matsala cikin ruwan sanyi, za a fita daga mushkiloli, za a rufe bakin magauta, za a tsame addini garwashinsa daga kitse ko kitsansa daga garwashi. In ku ba haka ba to fa alal Islami salam. Tabbas Allah ka kare. Qad yuriduna alkhayra bi kulli sidqin fi makaminihim wa ta'tir yahu bima la tattahi sufun. Ya zama su sun nufa alkhairi, amma iska ta zo jirgin ruwa ba ta yadda yake so ba, dole sauya hanya. Fa yuqdi'u fa yaqda'u an gairi amadin, sai su kuskure ba da gangan ba. Fa ha'ula'i haqquhum an yustaghfar lahum wa yutajannaba ma saqatu fihi bil khata. To haƙƙin irin waɗannan shine da farko a nema musu gafarar kuskuren, na biyu a guji kuskuren. Ba ca tun da wani ba ne kuskurensa ya fi ƙarfin a yar ta haka daidai ne a ta banke-banke irin yadda su Askalani suke su wahal da kansu. Ga hanya shi juha ya bayar mai sauƙi ana ganin sa wani shashasha, amma gashi ya fi su Askalani wani lokacin kaifin basira.
Cikin sauƙi ce ne baka sani ba a wuce. Haka wannan abu Allah ya ji kan wanda ya Allah ya masa afuwa ya masa rama, shugabanmu ne babba ne, wannan abu da ya kuskure ne shikenan. Dan ya kuskure sai zama babba ba ne. Ya aka ce a'a ba zai kuskure ba, to a nan aka shiga rintsi. Summa yastamiru ta'amulu ba'ahum biqadri ma yastahiquna min al-ihtiram wa at-taqdir. Sannan a ci gaba da mu'amala da waɗannan firƙa matsakaiciya daidai da abin da suka cancanta na girmama da mutunta. Ma'ana daga irin kuskuren mutum za a gane me ya nufa, yayi yana sani ko yayi bisa kuskure, kuma yayi yana sanin ko yayi yana bisa kuskuren, za a gane makin irin hadafinsa. Wannan hadafin zai zama ɗan tafihi ne, kuskure ne dai, amma abin da aka nufa ɗin ba wani babba ba ne can, sai a iya kau da kai, sunansa kuskure amma lamam ne. Amma wani fa an nufi ta'addanci ne, to za a hukunta mutum daidai da abin da ɓarnar ta nuna ya nufa. Wa hunaka akharuna in hazu ila alkhairi wa wuffiqu lahu fa asabuhu. Wasu sun nufi alkhairi, an ba su dace, sun dace da alkhairi. Fa haula haqquhum an yuta'amala ma'a sawabihim bil qabuli war rida wat tadbib. Wannan haƙƙin su a karɓi daidan su, a yadda da daidan su, a aiki da daidan su. Summa du'a'u lahum bil khairi ala ma qamu bihi min at-tanqib anil haqqi wa nashrihi bainal umma. Sai a biya musu da addu'a alkhairi ta ƙoƙarin zabarin gaskiya da suka yi da kuma yaɗa gaskiya da suka yi a cikin al'umma. A musu addu'a alkhairi, Allah ya musu sa kayya da mafificin alkhairi bisa wannan ƙoƙari. Kama annahu naka shirzimatun ukhra, su kuma ɗaya ɓangaren ana fahimta, kuli kuli yakunu bidanata sharri haisu ma wa aina ma wajadu anfusahum. Shi su fa Allah ya su ne dan su zama basake cikin sharri, inda duk suke sharri suke tafi kan yi. Ko a zahiri kaga kamar gaske, in ka bi hankali zaka tadda ƙarya, zaka ga sharri suka nufa. In hazu ila sharri wadahu bi anfusihim min ajli khidmatihi. Inda duk suke sharri ne a gaban su, sun yi layya da kansu dan sharri ya tabbata cikin al'umma. Fa haula'i haqquhum an yuqma'u wa yushara ila makaminin bi asabi tandidi min duni mujamala. Duk wanda ta bayyana an gane sharri ya nufa, barna yake so yi, durƙusa musulunci yake so yi, karya shi yake son yayi, cutar da manzo Allah yake son yayi, sa shakku yake so yi kan lamarin annabi, wannan ya wajaba a fito da shi a haska wa duniya shi. Wannan ya wajaba a lakaci hancinsa, a dangwari kansa, a sheƙe shi da tafi. Ka'inan man kana zalikal insan. Wannan kenan. Za a yi haka ne ba tare da la'akari da waye ba. A'a, babban abin la'akarin shi ne in ƙazan liddini an yi ta'assara bisa yasiyihim wa ta takassara qawasimuhum, dan a tsare a ceci addini daga durƙushewa ko yin mummunan tuntuɓen da ka iya karya ƙafafuwan addini. Kowa ya karye addini ya tsallake. Duk girman da ake ba mutum nami na addini, sadda ya zama zai rushe addini ya zama bai da alaka da addini, bai dace a girmama shi dan addini ba, yana yakar addini. Wa dariqu lil wusul ila hadhihi al-ghaya al-ghayat ath-thalath basidatun jiddan wa basidun jiddan. Hanyar kaiwa ga wannan sassauƙa ce, ita ce wacce wannan abubuwa guda uku cikin sauƙi shine basidatun jiddan bi ba basadahu li hadhihi al-umma nabiyuha sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ma sahha naqluhu anhu. In muka bi wannan hanya da annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shimfida ta, aka yi watsi da ita, yayi horo da ita, aka juya baya. Wa tamma bil asafi ash-shadidir ramy bihi zihriyan, aka jefar da wannan umarni can nesa gadan, aka jefa shi baya. Shine haisu qala salawatu rabbi wa taslimatu alaihi wa alihi al-ahar idza sami'tumul haditha anni ta'rifu qulubukum wa talillu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bih.
Wa za sami'tum alhadisa anni tunkiru qulubukum wa tanfiru min ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Shikenan. Duk wani hadisi da ya saba wannan ka'idar ya saba sharadin annabi, ba magana, khalas. Bulwai dufu ka'inan man kana rawi, ma'aiki ya soki hadisi sai jifa kawai. An fahimta? Ba mu hana sa sharaɗin adala, sa gaskiya, dabdi kan asa wani, amma duk su zama yakuwa a lambar ƙasa, lambar farko wannan sharaɗi da an fita daga duk matsaloli. Yanzu hadisi ne ana sa wannan ma'aunin na annabi, shikenan an gama. Da sun bi da an rubuta su, yanda hadisin da ya kara da ɗan uwansa ya sa zai yayi daidai da hankali, kaga hankali ya jefar da sai a jefar. Kuma musamman a duba a cikin wanne fi dace da hankali sai a ɗauka, shikenan sai a zama sahihun ala sharɗin nabi. Sai aka ce a'a, sahihun ala sharɗin Bukhari ake nema. Aka shiga rintsi, sharɗin Bukhari gashi tufka da warwara. Eh, a'a, ba a yi ba, an yi, za a yi ba, za a yi ba, an ce ba a ce ba. Haka sharɗin Buhari ya tara mana rigima. Su Rashid kawai sai su shiga su ta ɗiba, su ta ɗiban makamai, ratatata, su buɗe wuta, ai ta zuba. Saboda me? An bar al-ma'sumul lazi la yakhta, an tsararren da baya kuskure, ya faɗi sharaɗi, an bari an koma sharaɗin su yaya. Dole a shiga matsala. Zaman mu lafiya shine mu koma sharaɗin manzon Allah. Duk hadisin da bai haɗa sharaɗin annabi ba a jifa da shi. هذا الحديث الجليل إذا أضفنا إليه الحديث الشريف المتقدم، إن muka ɗauko na hadisi mai kima, mai daraja, mai girma, muka raba da hadisin da ya gabata, ma ba'atha Allahu min nabiyyin illa wa lahu bidanatani, bidanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahuddu alayhi, wa bidanatun ta'muruhu bis sharri wa tahudduhu alayhi, wal ma'sumu man asama Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, walakin lam ya'mala lahuma wala ghayruhuma bihi. Yana Bukhari yana Muslim, sai dai aiki da shi nesa an jefar da shi. Shikenan ya jama'a, da an yi aiki da wannan khalas, magana ta ƙare. Sai mu tantance hadisai ta cikin sauƙi, sai kuma mu maganin magauta. Duk wani hadisi daga ɗauko an yi gaza, an yi gaza, mu ce a sharaɗin annabi rusasshe ne, ko ma hadisi kaza, shikenan ido sai ya furfuto. To jama'a, lahana alaina bi kulli suhula wa basada an numayyiza baina marwiyati hadhihi tabaqati thalatha al-madhkura. Muna aiki da waɗannan hadisai, to ko cikin sauƙi za mu tantance ɗabaƙoƙin can uku: bidanatul khairi, bidanatul sharri, bidanatun baina zalika qawaman. Ga hanyar ganewa: jarribuha satarawnaha nafi'a. Akid. Amin ya rab. Kama yumkinuna aidan ma'rifatu kulli rawi, sawa'un kana ala min al-ala aw al-wasati aw al-asfal. Zai iya takan wannan ka'idar tantance kowane irin rawi, sawa'un rawi ala ne wanda zai ce annabi ya ce, ko rawul awsadu ne wanda zai ce an ce min annabi ya ce, ko rawul asfal ne wanda zai rubuta ya tattara ya tattara ya babuka ya fasula ya ce an ce annabi ya su wane da wane sun ce wane ya ce annabi ya ce, lasfalu kenan. To da a'ala ɗin da ausadu ɗin da asfalun duka tantance su ta kan wannan ƙa'ida zai zama shay'an yasiran jiddan wa sahlan. Ila ayi dabaqati min hadhihi dabaqati salasati yantami. Takan wannan hadisi za a gane a wani ɓangare mutum yake. Dabaqar bidanatul khairi ne ta kan irin ruwayoyinsa, ta kan bidanatul shar ne ta kan irin ruwayoyinsa, a'a baina zalika qawaman ne ta kan riwayoyinsa. Za ka ga mai nufin alheri ne amma ya faɗa tarko na fi'atul bagiyar waici zantuttukan su bai sani ba, ya zama baina zalika qawaman. Ko tsayayyun da idan su biyu tarwai, duk ruwayar su zaka ganta gagar. Zan tantance muku irin su, duk abin da za a ce sun fi zaka gan shi lafiya in dai ya inganta sun ce. Ko waɗanda zaka ga ya inganta sun ce amma ba suna nufin wannan abu, faɗa tarko sun zaci annabi ya faɗa bayan bai faɗa ba.
Akwai kuma waɗanda dama da ka ji su ka san da matsala, sun saba. Ya jama'a, hayya bina naqumu bi wazn al-hadith al-mutaqaddim al-barwi an jassasati Tamimin ad-Dari. To yanzu bisa wannan shimfiɗa kenan sai mu tafi bisa ka'idan nan ta manzo Allah dan mu auna hadisin jassasa na Tamimud Dari, mu gani shin a ma'aunin sharɗin annabi wannan hadisi zai kai? Mun auna a ma'aunin su ma bai kai ba, balle a ma'aunin annabi. Ko kun mance karan da yake ciki da tufka da warwara? Kaɗai wannan ba su isa hadisin matsala ba. To sai mu dawo mu bi ta wannan ƙa'ida da suka ce annabi ya ce ina mutukan murna saboda duk abin da nake faɗa muku ya yi daidai da abin da Dajjal ya faɗa. Wai annabi har murna yake, wai Dujal ya karfafe shi, Dajjal ya faɗa abin da yake faɗa, yana ta murna kamar a ce Allah ya faɗa alaihi subhanahu wa ta'ala. Kuma shi da Allah ya faɗa abin da kan ya faɗa, Allah ne ya faɗa abin ya iyar, san kuma yanzu ke ta marari har fiye da wahayi akan Dujal ya faɗa. Wanda wannan yake nuna suna son su nuna ma shi Dujal ɗin nan wani na daban ne a idan annabi. Dujal ya goyi bayana. Me ma'anar haka? Nan dan wani banza wofi ya karfafi magana ka sai ka waiwaye ta ma, ka waiwaye shi ma. An fahimce ni, kamar dai misalin da ne muku. Ka ciri magana bakin shugaban kasa ka zo kana cewa ga wani can wabirindin ya gaya ma, don haka ka fi murna kan wadda kuka yi da shugaban kasa misali. A duniyance nake faɗa, a lahirance mun sani ba wani wabirindin sai taqawa. Inna akramakum inda Allah taqakum. A fahimce ni, ba na kaskanta wannan sana'o'i da na faɗa ba, na san dai duk wanda yake nan yana da idraki da basira ya gane me nake ne. Ina magana ne kan mazahiru kawai. Amma in banda haka ya zo hadisi ma'aiki wata ran yana zaune a cikin sahabbai, wani mutum ya zo ya wuce ya rinca badoci, me zaka ce kan wannan? Ce wannan ya cancanta in ya nemi aure ya bashi, in ya magana a bari, in ya kaza a kaza. Wani ya zo kace kace ce wannan, ya ce wannan ha, ya ce to wannan mai tsimman ya fi wannan dubu cikin duniya. Na'am, na'am, ya zo a hadisi haka. Inna akramakum inda Allah taqakum, ba wannan zance muke ba, muna maganar mazhari ne, tunda magana kwangila ne ai ba maganar lahira ne ba. Kwangila kamar san mai ba da sun kifi ba zai ba da ita ba, da ya ba da zai ba da kwangila zai ba da zai yi su. Ai kun gane karatun. To abin da suka nuna kenan cewa manzo Allah ya girmama riwayar Dujal fiye da wahayi. Shi yasa na ce muku wannan wani nau'i ne na